Magidanta dama ta samu. Ƙila lokacin da ake yaro ko da yarinta ba a samu cikakkiyar damar ba. Yanzu ga dama ta samu, a samu wani ya sayyadi wani anakallahu, a zo a rinka karatun keke da keke, kowa a ji fatiharsa ta fita daidai. Saboda wannan abin in baka yi shi a duniya ba fa, za a zo a ranar da za ka yi. An ka kuskure ka tafi lahira baka iya fatiha ba, ma'ana duk sallar da kai fa baka yi ba. A duniya ne ake gyarawa, a lahira ba a gyara. Duk wanda ya riga ya tafi da kuskurensa shikenan, aiki ya jike masa. Da haka kar mu ji nauyi. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da girman su Qur'ani ya fara sauka, amma da suka sa dan ban karatu sai da suka haddace a haka. Har matansa, shi kansa manzala ya cika shekara 40 sannan Jibril ya sauko mai, kuma ya zo ya fara ɗora masa karatu daki daki har ya sauka. Shi yasa Bahaushe hikima zance ce gemu baya hana neman ilimi. Mu yi amfani da daman mu, saboda yanzu ka wuce yanzu a kai ka islamiya, yanzu kai dai ka kai ɗanka. Ka wuce yanzu baka yi karatu ba a ce ka makara ai ma bulala ta makara ko bulala baka iya hadda ba. To amma ga dama dai ta samu. Kuma fa in ka ji an ce ka wuce bulalar a wajen mutum ne dan uwanka, amma wajen mala'ika baka wuce ba. In ka tafi lahira haka wallahi zani ka za su ai, wallahi duka mutum zai ci. Da ka samuwar masallaci a unguwa dama ce ta mutane su gyara addininsu, musamman magidanta, musamman magidanta. Abu na biyu yana daga cikin fa'idojin masallaci haɗa kan al'umma. Me yasa Annabi da ya je Madina bai fara gina gidan zama ba sai da ya gina masallaci? Saboda so yake haɗa al'ummarsa. A masallaci ne ake haɗuwa kowa da kowa. Wani baka isa ka haɗu da shi ba in ba a masallaci ba. Wani babban mai matsayi ne, in ka ce za ka gan shi sai ka cike takardu, sai kai ta ɗaukar lokaci ba za ku haɗu ba, amma a masallaci sai ku haɗu. Wani ba wai mai matsayin ba ne, amma sabgarsa daban taka daban, amma masallaci zai haɗa ku. Masallaci ne kawai zaka zo ka tarar da mabambantan mutane duka sun haɗu a sahu ɗaya. Amma in ba a masallaci ba, na namu na namu ake yi. In ba a masallaci ba zaka ga 'yan kasuwa su kaɗai suke sabga su, 'yan siyasa su yi tasu daban, ma'aikatan gwamnati su yi nasu daban, masu sana'a hannu su yi nasu daban, kowa ƙungiyoyinsa daban. Amma a masallaci ne zaka zo ka tarar da ɗan kasuwa, ɗan siyasa, malamin addini, ɗan boko, ɗan kwangila, duk masallaci zai haɗa su. Sai a isar da saƙon da in ya fita daga masallaci zai je kowace ma'aikata. Ɗan kasuwa ya kai kasuwa, ma'aikaci ya kai ma'aikatarsu, kowa. To manufar masallaci haɗa kan al'umma. Da haka ku yi amfani da masallatayya wajen haɗa kanku. Me amfanin haɗa kan al'umma? Don a samar da zaman lafiya, a samar da yanayi mai kyau na tarbiyya, a samar da ƴan uwantaka ta imani. A masallaci ku rinƙa tattauna me matsalar unguwarku. Unguwarku tana da matsalar tsaro, daga masallaci za ku shirya za ku yi maganinta. Ku je ku ga DPO ne na yankin ku, daga nan har ku je ku ga gwamna, kuna da damar wannan. A masallaci za ku yi maganin dukkan wani ɓata gari da zai iya kawo ɓarna a unguwarku ta hanyoyin da suka dace. Tarbiyya ta rarrashi ne, a yi masa nasiha, in yaƙi a ɗau mataki na hukuma, a haɗa shi da hukuma. Irin waɗanda suke zuwa suna ha'intar 'ya'yan al'umma suna sayar da ƙwaya, daga kwamitin masallaci ya kamata a rinka ɗaukan matakin da ya kamata na magance irin wannan. A masallaci za ku taimaki junanku. Wani ana nan ana sallah da shi zai faɗi ya mutu. A masallaci ya kamata a yi mitin, wannan mutuwar ba wanda ya fi ƙarfinta, kowa tasa za ta zo. Wane da muke tare da shi ya faɗi ya mutu, ya iyalansa, wace makaranta suke, ɗan uwanmu ne, yaransa sun ci gaba da zuwa makaranta. To wannan shine, in kuna yin haka to kun wa kanku da kanku gata. Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa, duk wanda yake so in kula masa da bayansa in ya mutu, to shi ma wanda ya riga shi mutuwa ya kula da na gabansa. Wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadida. In kana so in ka mutu ƴaƴanka da iyalinka kar su shiga mummunan yanayi, to kai ma kula da ƴaƴa da iyalin wanda ya gabace ka. To kai ma in Allah yadda Allah madaukakin sarki ba zai lalata zuri'arka ba, ba zai bari bayan ka ta wulaƙanta ba. Ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzun lahuma wa kana abuhuma salihah.
Wani mutumin kirki ne ya faɗi ya mutu rana tsaka, yana da 'ya'ya, yana da dukiya, amma 'ya'yan suka ɗauko wulaƙanta. Dukiyar an binne ta ne a ƙarƙashin katanga don kada azzalumai su gane su cinye musu. To kuma sai katangar ta zo faɗuwa. Allah ya turo annabawa guda biyu suka zo suka tuɓe, suka yi aikin birkila da lebura, suka tashi katangar. To shine Allah ya ce, kun ga wannan katanga guda biyu, katanga da kuka tayar? Annabi Khidir yake gaya Annabi Musa, wannan katanga da kaga mun tayar, gidan wani mutumin kirki ne, amma ya mutu, amma yana da 'ya'ya. Kuma a ƙarƙashin katangar akwai arziki da ya binne na 'ya'yan in sun girma su gani. To shine Allah ya turo mu mu zo mu gyara musu. Kaga Allah bai bar 'ya'yansa sun lalace ba saboda me? Nagartarsa. To ta masallaci duk za mu samu irin wannan. A masallaci za ku iya yin aiki na sulhu, wanda in dai masallaci zai ba da abin da ya kamata ya bayar na hidima, to yankin inda masallaci yake da wuya ka ji an je police station, da wuya ka ji an je hizba. Za mu rage ayyuka na tashin tashina ta hanyar sulhu. Wane da wane ne an samu saɓani da matarsa, za ta iya garzayowa ta zo wajen liman, gidan liman. Liman uban kowa ne, kuma liman kamar likita ne. Likita duk inda cuta take a jikinka za ka je ka buɗe masa, saboda ka yadda da ya sani, saboda shi Allah ya ba wannan girma, shine dattijan al'umma, shine mai rufe tsaraicin al'umma, zai ga tsaraicin kowa kuma zai rufe. To haka limamai suke, kamar yadda Allah ya ɗora musu nauyi. Wani zai zo ya faɗa wa liman faɗansa da mahaifinsa, wani ya zo ya faɗa wa liman faɗansa da mahaifiyarsa, wani ya zo ya faɗa wa liman faɗansa da matarsa, kuma duk liman ya ji ya kashe ya rufe, magana ta wuce. To in masallaci yana abin da ya dace, duk za a samu irin wannan. Da haka duk mutanen da Allah ya arzurta su suka samu masallaci a kusa da su, to Allah ya gama musu dukkan gata, sai dai in ba su san kansu ba. Sai dai in ba su san kansu ba. Watan azumi zai zo, dama ce ta ayi salloli a masallaci, dama ce ta ayi kwamiti na sanin marayun kusa da kusa, mai taro mai sisi. Ba za ka iya ciyar da ɗan adam ba, amma rage masa zafi da raɗaɗin rayuwa. Duk yadda kake ganin kana cikin wahala, wallahi akwai wanda kai mawadaci ne a kansa. To yi ƙoƙari ka taimaki wanda yake ƙasa da kai. Kar ka rinka kallon wanda ya fi ka. In kana kallon wanda ya fi ka, ba za ka gode wa Allah ba. Rinka kallon kai waɗanda ka fi suna nan kuma da yawa. To duk ta masallaci za mu samu irin waɗannan damammakin. Yana daga cikin abubuwan da za mu yi don mu taimaki kanmu. Ka yi wa kanka alƙawari, ba wanda ma ya sani, tsakaninka da Allah, duk ƙarshen wata zan siyo turaren wuta in aje a masallaci, ba ma sai wani ya sani ba. Duk ƙarshen wata zan siyo tsintsiya guda biyu ta kwakwa in kawo masallacin unguwarmu. Wallahi wannan baka san me zaka je ka tarar ba. Amma yana daga cikin rashin wayan mu wani lokaci, Allah bai baka damar ka gina masallaci ba, kuma hankalinka gaba ɗaya baya kan wace gudunmawa zaka ba masallaci. Babu, baka tunani. To ma wani abin da ya fi takaici, mu a cikin mu har akwai barayin masallaci. Shi ba wai ya kawo ba ne, ne ya sace ne. Ba inda yake ɗanawa ya satarsa sai masallaci. Mutane sun zo sun sakata, sun saki rai don su bauta wa Allah. Ka ɗauke musu abin hawa, ko ka ɗauke musu takalmi, ko ka sace musu waya, ko ka saci Ƙur'ani. Kamala Abdulwahab ya ce Ƙur'anin ma da ya hana satar sun sace shi. Kaga ƙarshen sata ke. Irin wannan yana faruwa da yawa. Wannan ba ƙaramar asara bace, ba abin dariya ba ne. Ma'ana yadda mutane suke samun aljanna da masallaci, wani kuma wuta fa zai je da ta masallaci. Wani masallaci ne sanadiyar zuwan sa wuta. Ka zo ka sace kayan masallaci, ka saci abu a masallaci, ka tada hankalin masallata, ka hana musu zuwa sallah. Saboda suna tsoron in sun zo sun aje babur ɗinsu ba su da garantin za su fita su tarar, sun aje takalmin su ba su da garantin za su fita su tarar. Mutane kuma ba za su zo masallaci ba takalmi ba. Dan wani kwan masallaci ne ka cire, dan fanka ce an cire, agogo nan in za a aje masallaci sai an masa bagala, an sa kwaɗo sama da ƙasa. Bai kamata ba wallahi. Amplifier sai an mata bagala sama da ƙasa. Haba haba, wani wace iriyar asara ce da lalacewa. Wannan wace iriyar asara ce da lalacewa. Ubangiji ya ce zalika wa may yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Kun ji abin da muka gaya muku?
To duk mai mutunta abin da ya danganci Allah, alama ce ta akwai tsoron Allah a tare da shi. Abin nufi, in kuma mutum baya mutunta abin da ya danganci Allah fa, alama ce ta ba tsoron Allah a tare da shi. Kuma ka kiyayi Allah ya waiwaye ka da azabarsa alhalin ka keta alfarmarsa, ba zai maka daɗi ba. Ku karanta suratul fil, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, zaka ga yadda ƙarshen masu taɓa masallaci yake ƙarewa. Ubangiji yake gaya wa annabi, domin abin ya faru ne ba a haifi annabi ba. Yace alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, baka ga yadda Ubangijinka ya da mutane ma'abuta giwa ba? Alam yaj'al kaidahum fi tadlil, baka ga ya mayan musu da makircin su kansu ba? Wa arsala alaihim tayran ababil, ya turo musu da tsuntsayen gidan wuta, tarmihim bi hijaratin min sijil, suna jifan su da duwatsun gidan wutar. Faja'alahum ka'asfin ma'kul, ya mai da su kamar karmamin da dabbobi suka shiga suka ci suka tattaka. Wani azzalumin sarki aka yi a ƙasar Habasha, ya ƙulla wa masallaci shi sai ya rusa masallacin Ka'aba. Asali shi abin da ya fara yi, wai zai kishiyanci masallacin Ka'aba ne. Ya gina wani ƙaton ɗaki a garinsa, ya ce musulmi ko a ce mutanen da suke wannan lokacin su daina zuwa Ka'aba suna girmama Ka'aba, domin a lokacin ba musulunci. Kun san maguzawan Makka sun gaji girmama Ka'aba tun zamanin Annabi Ibrahim. Ba wai Allah suke bautawa ba, amma dai kawai ɗakin sun gaji girmama shi da mutunta shi iyaye da kakanni. Tare da shirkar su suke yi, duk abin da Allah ya ce kar a yi suna yi, amma dai suna girmama Ka'aba. Kamar a ce kai ba Kano ne kana girmama Dala da Goron Dutse saboda ka tashi ka tarar da ita iyaye da kakanni. To haka suke. To shi kuma sai kishi ya motsa masa, dan me ake girmama wannan ɗakin? Bari ya wani ɗakin da ya fi shi dan mutane su dawo nasa su bar wancan. Da shine sai ya ƙatotan ɗaki. Da ya ɗakin, to ɗaya daga cikin Larabawa, duk da fa ba musulmi ba ne ba ma guje ne, amma sai kishi ya motsa masa, ya za a yi aiwa Ka'aba kishiya? Kawai sai ya tafi wancan ɗakin cikin dare, ya shiga, ya yi kashi, ya lallambata kashin, ya ɓata ɗakin. To da gari ya waye aka zo aka gaya wa sarki, wannan ɗakin naka fa da kai ka ta fare hamshaki, wani ya zo ya kata-kata da shi da kashi. Sai ce to na tabbatar ba wanda zai wannan sai masu wancan ɗakin, kishi ne su ma ya motsa musu. Sai ya rantsa ya ce to sai na rusa wancan. To bai san ya ciyo abin da ya fi ƙarfinsa ba. Shine ya ɗauko wata ƙatotuwar giwa, kamar ka ce yanzu ya ɗauko gireda ko katafila, saboda su a wancan lokacin in za a rusa abu ko za a ɗauki abu mai nauyi giwa ake kawowa, ita ce a madadin katafila ko gireda. Suka taho da giwan nan tinkis tinkis har suka zo gindin Ka'aba. Sai da aka zo gab da isa Ka'aba, giwa sai ta tubure. Akai akai giwa ta je sai ta ki. Idan aka juya ta ba daidai Ka'aba ba sai ta tafi, amma idan aka juya ta ta fuskanci Ka'aba sai ta ki tafiya. To sai ya gane cewa lallai giwan nan akwai wata matsala, ya ba ta so ta fuskanci wannan ɗakin. Kaga nan Allah ne ya so shi da rahama, da ya gane. In giwa tana dabba ta ƙi ta wannan ta'addancin, ina kai a matsayinka na mutum, bai kamata kai ba. Amma sai ya ƙi, sai ya kasa ganewa. Mai rabon shan duka bari ba ta magani. Ya rinka dukan giwa, ya rinka dukan giwa, giwa ta ƙi tafiya. To ai ko can sai sama ta canja, sai sama ta yi ja. Shikenan sai ga wasu tsuntsaye ba a san daga inda suke ba, kawai suka taso. Adadin tsuntsayen adadin mutanen, lambar su ɗaya. Mu ɗauka in mutanen 1000 ne, to tsuntsayen ma 1000 ne. Kowane tsuntsu kuma an turo shi wajen mutum ɗaya. Kuma kowane tsuntsu a bakinsa akwai dutse ƙwaya ɗaya, kuma dutsen nan one battle for one man, na mutum ɗaya ne. Kowane tsuntsu sai da ya zo saitin kan mutumin da aka turo shi sai ya sako dutsen. Wato malamai suka ce dutsen daman na gidan wuta ne, wuta kuma fa ba ta duniya ba, ta lahira. Manzo Allah ya ce wutar lahira ta ninka wutar duniya sau 70. Sau 70, ba zafin su ɗaya ba. Da Allah ya turo Annabi Adamu duniya, sai Adamu ya ce Allah ka bani garwashin wutar da zan rinka dafa abinci in kunna haske. Sai Allah ya ce da mala'ika ɗauko masa garwashi ɗaya ka kawo masa duniya. Da aka ɗauko garwashi ɗaya aka taho da shi duniya, kan a shigo sai duniya ta fara yankwanewa kamar leda an kara ta da wuta. Allah ya bar mala'ika ya haka ne don ya gwada mana zafin wuta. Amma Allah ya san daman garwashin wuta ɗaya na jahannama ba zai iya shigowa duniya ba.
Mala'ika ya ce, ya Ubangiji, wannan garwashin ba zai shigo nan ba, in ya shigo ƙona ta zai yi, narka ta zai duka. Sai ce, koma ka je ka wanke ta sau 70 sai ka kawo musu. Amma duk da haka ku ga wannan wutar tamu in ta ci abu ya take masa. To dutsen fa da aka ɗauko musu na daga cikin wuta aka ɗauko shi. Shi yasa malamai suka ce idan dutsen ya sauka akan mutum, yadda ka san ka sa a ƙusa a wuta ta yi ja, ka soki leda, za ta tsaya? Fit take shiga. To haka dutsen ya rinka shiga ta kansu, yana ɗigewa ta duburarsu, yana wucewa, suna faɗuwa suna mutuwa. Kata kata Allah ya da su. Waɗannan su mabiyan aka yi wa haka. Shi ko uban tafiyar sarkin sai Allah ya ƙyale shi. Sai Allah.